أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna muku gaisuwa wannan rana ta musulunci ma abociya rahama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna nan wurin shehunmu Sheikh Kasim, wanda ke ya fito Najeriya, gari mai nisa, zuwa wannan gari saboda hidindimun maulidayya. Sha Allah muna nan tare da shi, kuma muna nan tare da abin nan studio Alhaji mai suna Malam Diwanin Sheikh. Muna so mu yi ma shehu wasu tambayoyi kadan saboda mu ci amfanin shi, ko da ya kuma amfani abin da ke ya bayar tana nan. Saboda bayan Allah haka Allah ya sifata su: inna nahnu khalaqna nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsana fi imamin mubin. Haka Allah ya ce muke raya matattu, mu rubuta duk abin da ke sun gabatar, sannan ku da gurabun su. Gurabun shine wanda ke ya bar wani ilimi ko ya ba da wata amfani mai fa'ida mai kyau, ana amfani da ita. Wannan shi zama alkhairi. Al'adar su gidan sun zo mu bi su mun san muyoyi saboda mu zoki karatu a gunsu ko mu karatar da shi. Shi yasa muna nan tare da Shehu Kasim, mun zo masa ziyara, mun wasu tambayoyi kadan. Allah ya sa mu dace. Shehu, muna maka gaisuwa, muna maka sanda zuwa, muna maka barkamu da wannan yini. Allah ya sa mu dace.
Ya rabbi, amin.
To shehu, nan muna son mu tambaya farko, wane ne kai tukun?
To alhamdulillah, ka riga da ka yi faɗa. To amma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sunana Qasim Dauda Usman, mazaunin garin Lagos. Ban son ci Agege kaɗai saboda ina da iyali a wajen Agege, kuma yar manya Sheikh Shaibu Nijar. To ita ba Agege take ba. Duk sanda aka bar ta Agege sai mutanen su suna a ba mu yadda ba. To yasa yanzu sai dai in ce Lagos ɗin, insha Allah. Alhamdulillah.
Mun gode Allah. To Sheikh, tambayar mu na farko shine, dan Allah, nan mun ga abin da ke kafa wannan gari da kai da kawowa shine maulidi.
Alhamdulillah.
To kana gani haka ne yana yiwuwa mutum ya taso wani gari zuwa wani gari saboda hidiman maulidi? Misali ma, bale yau duniya da ya zama ana nan ana ta kacaniya da kuma kai da kawowa maganganu akan maulidi. Akwai wata natija ne irin wannan tafiya ta maulidi?
To alhamdulillah, Allah mun gode maka. Shi dai tunda Allah ya halarci rayuwa ya kaddara tafiye-tafiye. Tafiye-tafiyen kuma akan manufofi. Akwai tafiyar kasuwanci, kai akwai tafiya haɗa yaƙi ma, akwai tafiyar munafunci, akwai tafiyar kai saƙon Allah. To irin ta manzon Allah ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiye-tafiye, wani guri ya aika, wani guri ya je da kansa don ya kai saƙon musulunci. To kuma alhamdulillah, ita duniya gado ne. Duk abin da ake yi tun da za ga har yanzu akwai masu yi. Kuma kowa ba sai na yi dogon bayani ba. Akwai mawaƙa wanda za su yi waƙa tsirara, mata za su tashi tafi wani gari. Akwai wanda su suke wannan abin suke jira. Kaji an sai da tikitin shiga gurin ma, in baka yi bukin da wuri ma ba za ka shiga ba. To in dai ko za a samu irin wannan na shakiyanci, to ashe ko idan aka samu wanda su kuma ɓangaren Allah, wannan na shakiyanci iyakacinsa duniya, kuma in aka yi wasa akwai azaba a lahira. Wannan kuwa wato abubuwan da ke ƙunshi a cikin tafiya gurin maulidai abin da yawa, ba guda ɗaya ba ne, da yawa. Kaga na farko akwai zumunci. Zumunci yana zaman kanshi. Addinin musulunci ya yarda a yi zumunci. Yanzu albarkacin zumunci ne muka san juna kuma cikin a wajen Allah. Akwai ciyarwa. Akwai mai kuɗin da baya yin abinci ko da yaushe, amma maulidinsa ya kai zai fito da kuɗi zai yi abinci, mutane da dama za su ƙaru. Kaga akwai ciyarwa. Sannan babban abu akwai ilimantarwa. Da yawa mutane sun zo gurin maulidai a matsayinsu na musulmi, sun ji kalmar da ba su taɓa ji ba, saboda ba kowa yake duba littafi ya karatu ba. To a gurin maulidi za a tara malaman da su kullum aikin su duba littafi, sai su zo kowa da ya samu dama ya isar da saƙon Allah, musamman dai magana manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wakilin Allah alal itlaq.
Ya kamata duk musulmin duniya ya san waye Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To ta wace hanya? Haka kurin kana ɗakin ka zaka san annabi?
Ala.
Dole sai ka bibi tarihin shi. To babu inda ake samun dama yanzu kace da wani je ka nemi tarihin annabi, ya zai yi? Bai yawa, ba malami ba ne, baya ji. In kace je ka duba littafi kaza, bai iya ba. To kaga in aka zo gurin maulidi, to mutum zai ji, ya je ya zauna, zai ji kowane malami yana faɗan abin da Allah ya hore masa na annabi. Misali, mu ɗauki ɗabi'u. Annabi ya sifanta da duk wata ɗabi'a ta kirki. Shi sa da Allah ma tashi yaban annabi, Allah bai yabe shi da annabta ko kaza ba, sai ambace shi da ɗabi'a, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan magana Allah ce. To yana da kyau gurin maulidi a riƙa ba mutane labaran ɗabi'un nan na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ana ba da mutane labaran ɗabi'un manzon Allah, wani ya sauya. Akwai mutumin da yake da fushi, sai ku zaga mai illar fushi da haɗarin fushi, kuma manzon Allah baya fushi, sai ya ji, kaga ya ƙaru.
Kwarai. Kwarai.
Wani marubuci ne, yana da kuɗi, amma Allah ba zai iya ba kowa komai ba, amma albarkacin zuwa gurin maulidi zai ji an gaya masa manzon Allah ya hana rowa, kuma ga falalar ita kanta kyauta da yadda arziki yake zama in ana kyautar da shi. Kaga ya ƙaru.
Kwarai.
To a taƙaice dai, riƙon amana, ba wanda kai annabi riƙon amana. In ka je ka duba tarihin mutanen Makka su kansu, wannan Muhammad al-Aminu, su iyayensa Muhammad suka sa masa, amma al-Aminu mutanen Makka suka sa masa saboda amana. Shi kaɗai da ake iya ba amana a dawo da ita daidai. To a gurin maulidi za a samu dama a gaya maka. Kai, in takaita maka, ban mantawa a wasu shekarun baya da dadewa mun je maulidi, aka faɗi sunan manzan Allah, aka faɗi sunan mahaifinsa Muhammad bin Abdullahi. Wallahi ban manta, wanda tijo yana gefen mu ya ce, dama sunan mahaifin manzan Allah Abdullahi? Ya ce wallahi shi bai taɓa sani ba. To wannan ma mu sai zama mana aya. Shi kaga amfanin zuwa gurin maulidi. Musulmi ne ba mutum ba wai kafiri ba ne, amma wallahi a gurin maulidi ya san cewa sunan mahaifin annabi Abdullahi. To in nace zan ba da misalai, program din yayi tsawo. Saboda haka maulidi wannan, kamar da ka tambaya, mu ai gode wa Allah muke da Allah ya zama kai kawo mu kan maulidi ne. Mun gode wa Allah, zaɓi ne, Allah ne ya zaɓe ka ya zama kai kawonka kan maulidi ne. A nan nake so in ce muku an yi ball a Cote d'Ivoire. Na ga wani a program ɗinsa ya ce ya nemi tiket bai samu ba, kuma tun daga arewa zuwa Lagos ba ƙaramin tafiya ba ne. Ya ce tun daga nan ya ɗauki motarsa, ya zuba mai, ya yi driving, ya shigo Lagos, ya shigo Cotonou, ya shigo Benin, ya shigo Ghana, ya shige har Cote d'Ivoire, ya yi booking ɗin hotel kuma don ya yi kallon ball. To in dai wannan zai je shi daɗinsa kenan. To a matsayinsa na musulmi ba zama hana shi ya je kallon ball ɗinsa ba. To zai kwatanta kuma a ce wannan tafiyar da ya yi ta ne a ce dan ya zo ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji karatu? Ai kaga ba a gami.
Na'am, ƙwarai.
Saboda haka mu da muke zuwa maulidi sai mu ce alhamdulillah, kai kawon mu kan maulidi ne yayi daidai. Kuma hujjoji kan maulidi ma ni na magaji da faɗan su da yawa.
Haka ne.
Eh. Ban sani ba ko za ka sake tambaya akan wannan, amma tunda ka ce yayi daidai, to bara man ba da amsa kafin ka tambaya.
Insha Allah.
Kwanan nan muna wajen wani maulidi a zaune, sai wani ya zo ya ce, malam, da Allah kai wani bayani. Ya nuna min wani masallaci, ya ce ya ji malamin yana cewa su abin da yasa ba za su yi maulidi ba, so suke su gan shi a cikin Alkur'ani inda aka rubuta ai maulidi.
Ai maulidi.
Sai na ce ikon Allah, ai akwai abubuwan da yawa da ake muke ciki yanzu, in ka ce sai ka gan shi a Qur'ani a rubuce ba za ka gan shi ba, amma mai hankali shi ishara ta ishe shi. Sai na ce saboda kan mu ɓata lokaci, ga aya. Ubangiji da ya halicce mu, ka je ka ga malamin ka ce in ji ne ya je ya duba cikin Qur'ani, cikin suratul Hajj ƙarshe ƙarshen ta. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku yi ruku'i, ku yi sujuda. Me kenan? Sallah.
Sallah. Na'am.
Sai ce wa abudu rabbakum. Dan kada a zaci bautan Allah ya kare a sallah kawai. Sai Allah ya ce wa abudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Ka je ka tambaya wace irin bauta. Duk wani abu da ka san kana neman kusanci da Allah, Da shi bauta ne. Sai Allah kuma ya ce wa fa'alul khaira. Duk a cikin ayat, ku aikata alkhairi la'allakum tuflihun. To yanzu tsakani da Allah, ga ma garin Salga mutane daban-daban. Yanzu wani zai ga ce a mashin suka to tun daga Wale-Wale, mashin suka driving moto kenan kuke ce masa a nan Ghana.
Moto, moto.
Mu a Najeriya aka ce moto sai a zata mota. To mashin.
Mashin.
Tun daga can suka yi driving tun sallah asuba suka zo nan don kawai su ji maulidi, ba don su yi wani sharri ba, ba don su sai da komai ba. Kai ka isa ka ce wannan sharri suka yi?
Na na na.
Yanzu mu da aka zo aka sauke mu a nan, ɗakunan hotel ɗin nan duk ya cika da baƙin Allah, ana duba duk mintuna, yaya malam abincin yayi yayi, duk saboda Allah. Kai ka isa ka ce wannan ba alheri ba ne?
Da ba kai sa.
Sannan a je a taro a wannan filin, a zo a zauna, kaga dattijan malamai, kaga ga limaman garuruwa, ga makaddamai, ga mata bayan Allah, ai ta zikiri ana ambatan Allah, gari ya waye, ai sallar asuba. Kai ka isa ka ce wannan ba alkhairi ba ne? To Allah ce wa fa'al khaira. To in muka ce za mu koma mu kalli maulidi, to akwai wani ka'ida, an ce duk abin da wajibi baya tabbata sai da shi, shi ma abin wajibi ne. To sai a tambaya, shin wajibi ne musulmai su so manzan Allah ko ba wajibi ba ne?
Wajibi.
To in ka ce wajibi ne musulmai su so manzan Allah, sai ka ce to ashe maulidi ya zama wajibi. Saboda me? A wajen maulidi ne ake samun dama a tara mutane a ta zantuttuka manzan Allah. Ku yi haƙuri, na yi wani misali a wani guri, na ce yanzu 'yan kasuwa za su yi mitin, sai suka kirawo malami. Mitin ɗin da suke so su yi akan magana kasuwansu, ya za a ba da shawara kasuwa ta ci gaba da kyau. Sai ka je ka kama masa tarihi na haihuwar manzan Allah misali, kuma a cikin tarihi baka kawo ɓangaren kasuwanci ba. Kaga abu mai kyau ka yi, amma ba wannan ake yi a ranar ba. Magana ce ka ba da labarin ya za a gyara kasuwa, ya za ka wa mutane wa'azi su ji tsoron Allah. Sai ka zo ka yi ce an haifi manzan Allah ranar Litinin, an yi kaza, an yi kaza, alhairi kai, amma ba maudu'in sa ba.
Kwarai, ƙwarai.
To a gurin maulidi ne kadai ake samun dama kowa annabin zalla ake so a ji. In za ka zo kai wani amma gurin maulidin, sai a je an kawo roƙa ne, amma ba dan shi aka tara. To wannan shi ne.
Na'am, alhamdulillah jama'a. Shehu ya ba mu fa'idodi da dama. Magana ɗaya tambaya ɗaya muka yi masa, ya ba mu jawabai, kuma ya kawo mana wasu magana ma da muke neman tambaya ba shi mana jawabin shi cikin ikon Allah. Shine game da maulidi, wasu fa'idodin maulidi. Kuma farko Shehu ya fara ba da wani misali da batun football. Za a je a buga football, mutane na bari na har Turai ana zuwa a je a kalli ball, a biya kuɗin hotel, a dawo. Wani ya tashi da shirin maulidi, ka ci masa ya da shi abin da ke ba daidai ba ne, ko da shi biɗa, ka danganta shi wanda biɗa. Wannan faɗin haka ma biɗa ne. Kai da kake faɗin haka ma biɗa ne. Ka duba Shehu ya wani magana, ya ce wannan aikin ball a kadara ka juya shi aikin Allah ne. To haka bayan Allah suke, duk wani aiki da wanda ya kirkiro da bai da kyau, su wannan aiki da su ba su maishe shi su juya shi a yi aiki mai kyau da shi. Imrul Kais muna tunawa, fasiki ne, kowa ya san shi. Wake yake ma mata da soyayya da wace da wace. Ya wata wake ina ce wai halilayya murrabi ala ummi jundabin kaddilu banatul fu'ad mu'ad. Yace ya ku badane na guda biyu, ku shudar da ni a wurin uwar Jundabi, ya so jin biya bukatun zuciyata. Wato da shi yayi lalata kenan. Wannan wake da ya doki yayi, sai Shehu Ibrahim ya doki wannan wake shehu manzo Allah. Amma ka duba ne Shehu Ibrahim yayi, yace halilayya murrabi ala hadrati sina wa kaddi lubanatul fuad mu'azzabi. Yace ya ku badade na, ku shudar da ni zuwa hadaran nan ta biyu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, biya bukatun zuciya na wanda ta soyayya. Kaga waken ne, amma nan ayi ma annabi bai dace da annabi daidai. To haka ake so ana yi a bayan Allah, kada mu zama muna cece ku cabar bai kamata ba. Yau ka yi bayani, yanzu da mu yi tambaya ta ƙarshe, saboda kana cikin shirye-shirye ne zuwa tare muka da kai ba kamu da yadda ya kamata. Mun gode da Allah. Tambayar mu ƙarshe shine, da kaga maulidai da muke a nan Ghana, wani shawara za ka bayar, wani abin da kamata a kara a cikin maulidayyan da za ta kara kwalliyar maulidi, za ta kara kyau da yan samari, da shawara kuma zuwa ga yan samari mu da muke mu'amala zuwa wurin maulidayya?
To alhamdulillah, shi sa ka ce safirta jid'i wadan amman tufariquhu fan surfa inna fan sufa inna allazi zal Aisha bin nas. Duk mutumin da baya tafiye tafiye ba zai ga komai ba. Kowanne mutane akwai irin al'adarsu. Wani garin ka je za ka tsara maulidin su daban, wani garin. To ni dai ban ga wani abu a maulidayyan Ghana da ni yanzu zan ce bai yi ba a gyara. Sai dai abu ɗaya. Sai a tambaye ni wani abu ne.
Wani abu kenan, shehu?
Yauwa.
In za mu shiga gurin maulidi, muna ganin samari a gefe, ba abin da ya shafe su, suna ciransu. To wane ne kurin zan ba samarin nan shawara: idan sifika ne baya kaiwa, to yanzu a gurin maulidai a ƙara wuya da sifiku a kai har inda Yawwa.
Samari ke sassaye.
Don kagan kai musu magana sai to mun ba ma ji. To ta kilan an kai speaker, to magana ta shawara ta za ta fi karɓuwa, tun da can high table ya cika, nan ya cika, su kuma suna so su zo gurin. To in ma da wani gyara da zan bayar, a yawaita wuyarin din speakers. Za ga yan wahabiyawa in za su yi wa'azi a nan, suna kai speaker su ta wuyarin su kai guri guri, dole ka ji.
Wallahi sosai.
To gaskiya da za a ɗauki wannan tsarin, sifiku su yawa, a yi wuyarin, su kansu samarin karan su ya hana su hiransu.
Wallahi.
Kaga dole za su ji.
Za ka hankali su.
To ni wannan in wani, amma dai gaskiya maulidai yan Ghana ba abin da za mu ce. Allah ya tallahi, ana yin abin da ya kamata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Domin a nan ne zaka ga ana taimako, ana nema. Ko ba taɓa ganin an nemi taimako an ce a'a ba. Ko a ce wani bai da lafiya, sai ga yanzu na an bayar.
Wannan yayi.
Eh, wannan tsarin da ake yayi kyau.
Yayi ƙwarai, shawarar shi bayan wallahi babban shawara ne.
Shawara kuma na biyu Shawara kuma na biyu, yana da kyau, ka san idan malami yana magana, waridi in yana zuwa bai iya dakatawa.
Ta wurin zaman. Haka ne.
To kuma a gurin maulidi, tunda ba kai kaɗai aka ce ka zo kai ba, to idan malami na da girma da kima a idan jama'a, yana da kyau a gaya masa a kunnensa, akan magana minti 5. Akwai malamin da baya so a cikin jama'a ce masa ka zo ka shayar da mu kaman kimanin mintuna 5 ko 10. To na taba zuwa aka ce min an bani minti 20, sai wani kuma ya zo ya karɓa ya yi min shimfiɗa ya yi ta madaha da aka bani, na ce to minti 20 din da shi har da nashi ne, ya riga ya ce wajen minti 10, ko nawa daban, aka yi dariya a gurin, aka ce a naka daban. To kaga tun da na san mintunan da zan yi, sai in daure ni kuma komai daɗin magana, komai saƙon, sai in yi haƙuri. Allah ya haɗa mu a wajen wani maulidin. In Allah ya haɗa mu a wajen wani maulidin, wataƙila in ɗora, wataƙila kuma daidai abin da ake so jama'a su ji kenan. To da mun kula da wannan, ba daɗi kai ka zo kai ta magana, ga wasu malaman suna so su yi, kai kuma kana ganin nakan nan bai ƙare ba. To da za mu saba wa kanmu da kulawa da lokaci, da zai yi daɗi, kowane malami ya samu shi ma ya sa albarkarsa. Eh, wannan.
Na'am, wallahi wannan shawara yayi wallahi. Samari mun lura wurin maulidayya, wallahi wannan yana tabbata, yana faruwa. Kaga ana sassaye can, wancan wancan kuna zamne.
Zama kamar ana maulidi ake.
Gaskiya Ya fata speakers ana extend speakers wurin zama inda kake kana ji abin da kana faɗi. Wannan shawara ne babban kuma kyau, Allah sa mu ji mu iya mu yi aiki da shi sosai sosai. Sannan samari kuma mu kuma masu ba da lokaci wurin maulidi, gaskiya ne Ghana maganar lokaci yana bambanta da Nigeria. Nigeria mutum shi sai ya yi muhadara 45 minutes, 1 hour. To Ghana yana da wuya a yi wannan. To amma gaskiya ya fita na kulawa da wani lokaci. Wani lokaci mutum na magana ma malam lokaci ba daidai ba ne. Saboda girmamawa. Yana da kyau a ba waye Samaru ka dai matasa almajirai a shan baka minti 10. Amma manya an baka dai kawai yana bayani ya kan wuri a ji a bashi shara, wannan shi ne mafi alkhairi. Allah ya sa mu iya mu yi aiki da shi. Mun gode, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muna so a muna a yi ma ubanmu madahin Shehu Ibrahim Alhaji mai suna malam, muna so a masa addu'a.
Gaskiya ne.
Wannan abin ga station studio shi kafa shi. Ba kafa shi.
Allahu Mai sunan malam dai Allahu Akbar.
mai sunan malam, eh, shi kafa. Ya kafa ne saboda kayan faida tarika kawai, bai shi wani abu daban ba.
To mai sunan malam mu ubanmu ne. Tun muna ƙanana suke zuwa Lagos Maulidi. Kusan waƙoƙinsa ma duk na haddace saboda irin su Bauna, ko ba shi dai mai sunan malam?
Eh, ya shi.
Irin su gashi nan dai. To in ya zo Najeriya, in yana Baunan nan, malam har daga shi sama ake yi. To kaga mun san shi tun ina magana 45 years.
Haka nan.
Sun daɗe. Kuma daga bayan nan sai muna sauraron maganganun mai sunan malam. Wato sai da na ji wani mai waƙa yana cewa Malam Yahaya na Larabci, mai sunan malam na Hausa.
mai sunan Shi ne.
Sai na ga fasaran abin suke. Kuma wasu mai sunan malam suna isar da sako ne ba wanda yake Ba ƙaramin mutum ba ne zai iya gane inda suka tafi ba. Tun a wannan shekarun sun zama arifai da albarkacin malaminsu da suka bi, kuma za ga suna faɗan shi, National Chief Imam. Tun wannan shekarun ya wasanar da su, sun san wasu maganganun da yake yanzu ma wani yare yake jin su. To dole mai sunan malam mai masa addu'a. Na farko, Allah ya ƙara mishi lafiya da yawancin rai.
Amin. Amin.
Sannan muna tawassali da su. Dan tawassali da na kusa da Allah ya fi karɓin, ya fi network ɗinsa baya yankewa. Tun da yanzu gashi na shaida ya fi shekaru nawa a cikin aikin Allah, kuma gashi ma yana yi. To shi muna masa addu'a, Allah ya taimake shi, ya ba shi lafiya. Sannan kuma muna kamun kafa da hidimar da yawa Allah, mu da muke tasowa yanzu, Allah ba mu albarka irin tasu, kuma ya taimake mu, ya sa yawancin arziki a hannunmu, kuma arzikin Allah ya ba mu ya sa dai irin wannan aikin ne shine zai dame mu.
Amin. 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 Amin.
Ba mu samu kuɗi kuma mu canza ba, mu samu kuɗi mu yi wa addinin Allah hidima, mu yi wa kanmu hidima.
Amin. Amin.
To wannan muna kamun kafa da albarkacin shi mai suna malam, Allah ya saurari wannan kukan namu kuma ya mana.
Allah sa mu dace, Allah sa mu shi kuma Allah ya kara masa karama, ya kara masa yawanci da lafiya, ya amfana kansa kuma ya kara amfani da mu kowane ko yaushe, kuma Allah ya ɗauki duk wani nauyi a kansa.
Insha Allah. Amin. Amin. Amin.
Muna nan, ina nan tare da ku, ni ne naku Muhammad Madina. Mun kun ji mun faɗi wata kuskure ce, to kuma na gafara kuma na afuwan ko da ma muna ta koyon karatu ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.